Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira a English Reading Steps. Wato yanzu kuma muna tare da ni Mahmuda Shehu. Yanzu kuma mun shigo wato step, wato mataki na huɗu. Idan ba a manta ba, mun rubuta wasula na Turanci wanda suke cikin alphabet, wato ABCD, ta yadda muke ɗaukar su a hankali domin mu nuna ta yadda za a iya amfani da su a wasalce kalma daga matakin kalma mai harafi biyu don ya zamanto an iya tada baƙi a karanta. A darasin da ya gabata, idan ba a manta, mun tsaya ne akan wasalin E. Idan ba a manta ba kuma, na faɗa muku a baya cewa waɗannan ana kiransu A, E, I, O, U ne a matsayin wasla, amma ana kiransu A ne, E, I, O, U a matsayin alphabet. Ina yawan jaddadawa akwai bambanci a Turanci tsakanin yadda ake rubuta kalma, wato spelling ɗin kalma, shine muke kiransa orthography, da kuma yadda ake pronunciation ɗinta, wato spelling ɗin yadda ake karanta ta, wato transcription. To a yau za mu ɗora ne akan daga wasalin O, kuma mun ɗauka da iya kalmomin da muka san ana iya wasalce su da Turanci. Gashi nan mun ɗan zazzaɓo su domin ya zamanto mun gwada, mun yi practicing yadda za a yi aiki da su. Gashi O B ob, O C os, a wani wurin kuma takan zo da ok a Turanci. O D od, O F off ne, amma yawanci a Turanci takan zo ne da of. O G og, O H oh, amma takan zo da sautin O a Turanci. O M om, O N on, O P op, O R or. Zai iya zuwa da or, amma yawanci ana in ta zo aka ga haka a Turanci ana karanta ta ne da O. O S os, O T ot, O V of, O X ox, O Z oz. To yanzu kuma ga practice, wato ainihin gwajin yadda za a yi wannan. Yanzu mun nuna yadda za a wasalce ta ta baya, a sa mata wasalin O, a masalin O ta baya. To yanzu kuma so muke a sanya mata wasalin O ta gaba, wato B O bo, C O S. Takan zo ne da, in dai ta zo haka a Turanci, ba takan zo da sautin so, sai dai a ce mata ko. Za a gani tana zuwa ne yawanci in C ta wasalin O a gabanta, takan zo ne da sautin ka, wato kamar inda a ce can ko could ko wani abu makamancin ko cool. D O do. A ƙa'ida ya kamata a ce do ne, tunda ba Hausa ba ne. A Turanci in aka ganta a wannan yanayin D O, za a ce mata do ne. F O fo, amma yawanci fo in ta zo takan zo ne da ƙarin R. Wannan muna kwatanta ne a matsayin mafi matakin ƙasa na koyon haɗa baƙi da wasalcewa a Turanci domin a karanta, amma in fo ne takan zo da R a gabanta, duk da ba a faɗar R ɗin. Fo. G O go, ko kuma go. G O go. To yanzu wannan mun nuna yadda za a sanya wasalin a gaba, mun nuna kuma yadda za a sa wasali a baya. To sai a ɗauki sauran haruffan su ma a sanya musu wasali a gaba, masalin O a gaba, O a gaba, kamar yadda muka ga muka kwatanta, mun ga yadda aka sanya wasulan a baya. To yanzu kuma ga wasulan a gaba. To sai kowa ya ɗauka ya sanya wasalin a gaba domin ya zamanto ya sanya wasalin duk ya fitar da sautukan da waɗannan, sai ya rubuta, ya ɗau muryarsa, sai ya turo shi ma mu duba mu gani. Da fatan shi ma an fahimci wannan mataki na huɗun. Sai a mataki na biyar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her. Hey, na yi
Gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.